لا شريك له في أرضه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu girma iyayenmu malamai na wannan ƙungiya tamu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, reshen jihar Jigawa, ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, a cikin wannan gari mai albarka na Marma. Mai girma Ciyaman Alhaji Ibrahim Ma'aji da dukkanin sauran 'yan uwa mahalarta, shugabannin agaji maza da mata, ɗalibai 'yan uwana, ina maimaita mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya haɗa mu a wannan rana, ranar Alhamis, daren Juma'a, 26 ga watan Jumada Athaniya, hijira 1446, wanda kuma ya daidai da 27. To, Muhammad Ma'aji wakilin Marma, sunan mai girma ciyaman kenan, wanda ya daidai da 27 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan gari na Marma a ƙaramar hukumar Kiri Kasamma cikin jihar Jigawa don wa'azi na addinin musulunci haɗe da walima wanda shi mai girma ciyaman ya gayyata don sonsa da alkhairi da kuma fatansa da alkhairi ga al'ummarsa, kuma a lokaci guda don ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, kuma don a yi amfani da wannan dama wajen a faɗakar da shi, a yi masa nasiha wajen sanin makamar aiki dangane da abin da ya shafi haƙƙi da nauyi da ya rataya a wuyansa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. To, ko shakka babu wannan shaida ne akan kyakkyawar manufa da yake da ita, wanda muna kyautata masa zaton haka, wala nuzakki ala Allahi ahada. Yana daga cikin koyarwa ta addinin musulunci shine musulmi lokaci bayan lokaci su rinƙa wa junansu nasiha da faɗakarwa da hannunka mai sanda da kuma gargaɗi. Matuƙar musulmi ba za su yi wa kansu haka ba, to ba sa cikin alkhairi. Matuƙar kwa za su rinƙa wa junansu haka, to suna cikin alkhairi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tattare alkhairi a cikin imani da kuma yi wa juna wasiya Ta gaskiya da kuma wasiya ta haƙuri. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin gajeruwar sura cikin surorin Alƙur'ani mai girma, ita ce Suratul Asri. Ubangiji ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Bayan bismillah, Ubangiji maɗaukakin sarki ce: wal asri. Allah ya yi rantsuwa da zamani, domin kalmar asr na daga cikin ma'anoninta shine zamani baki ɗaya. A wani ƙauli na malamai suka ce a'a, Allah ya yi rantsuwa ne da lokacin sallar la'asar, domin yana daga cikin sunayen salloli, ɗaya daga cikinsu ana kiranta da suna al'asru, wanda sunan sunanta ne kuma sunan lokacin da ake yin ta ne. To koma wanne cikin maganganun nan guda biyu na malamai muka ɗauka, abin nufi dai Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa irin rantsuwa tasa, domin shi Ubangiji mai aikata abin da ya so ne a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Da haka Allah ya yi rantsuwa da lokacin sallar la'asar ko kuma ya yi rantsuwa da zamani. Amma hakan ba yana nuna ni ko kai ko mu kuma mai rantsuwa da wannan ba, domin shi ɗan adam ko dukkanin wani abin halitta bai isa ba ya yi gaban kansa sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya yi. Amma shi ku Allah yana yin duk abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Shi Allah ya fi ƙarfin yayi abu a ce masa dan me, amma duk wani wanda ba Allah ba idan yayi abu Allah zai tambaye shi, in yayi daidai ya dace, in kuma bai yi daidai ba yayi asara, Allah ya tsare mu. To wannan rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala yayi yana nuna abin da zai faɗa mana wanda shine jawabul qasmi abu ne mai matuƙar muhimmanci. Allah Maɗaukakin sarki mai gaskiya ne. Allah Maɗaukakin sarki baya faɗar abin da ba haka ba. To amma tare da haka idan yana so ya gaya mana abu mai mahimmanci sai ya rantse mana, don ya daɗa jan hankalinmu, ya daɗa nuna mana mahimmancin wannan abu da zai gaya mana. To da haka wannan rantsuwa abin da ya biyo bayanta shine innal insana lafi khusrin. Allah ya ce lallai ɗan adam yana cikin asara da taɓewa. Al-insana anan ismul jinsi ne, ana nufin duk wani mutum da ka sani a duniya bai fita ba daga cikin wannan ƙangi na asara da taɓewa. Sawa'an basarake ne, sawa'an mai kuɗi ne, sawa'an mai mulki ne, sawa'an malami ne, sawa'an talaka ne, sawa'an mabiyi ne, sawa'an wanda ake bi ne, ɗan birni ne, ɗan ƙauye ne, mace ce, namiji ne. Innal insana lafi khusrin, lallai duk ɗan adam yana cikin asara da taɓewa. To ku duk mai hankali da tunani a lokacin da Allah ya faɗi wannan magana hankalinsa zai dawo jikinsa, zai nemi to ina mafita, yaya za a yi a tsira, yaya za a yi a samu salama. Sai Allah ya faɗi mafitar, sai ce illal ladzina amanu, kaɗai waɗanda ba sa cikin asara, ba sa cikin nadama, ba za su taɓe ba, su ne waɗanda suka yi imani. Ashe kenan matakin farko na nasara shine ya zama mutum ya yi imani. Matakin farko kuma na asara shine mutum ya rasa imaninsa. To da haka da wannan ne mataki na farko a nasihar da muke wa kanmu da nasihar da muke wa shugaba mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, Alhaji Muhammadu Ma'aji, shine ya tsare imaninsa, ya tattali imaninsa, ya sani tsiransa yana da alaƙa ne da imaninsa. Asara da taɓewa tana da alaƙa ne da ɓarin imani da rashin imani. Wannan a cikin kowane fage na rayuwa haka al'amarin yake. In ɗan kasuwa ne kai, ka tattali imaninka. In malami ne kai, ka tattali imaninka.
In talaka ne ma kai ka tattali imaninka, in mai kuɗin ne ma kai ka tattali imaninka, in mai mulki ne ka tattali imaninka. To musamman kuma su masu mulki, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana yana daga cikin abin da yake taimakon mai mulki shine imaninsa, kamar yadda wannan shine abin da yake taimakon kowa ma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa'adallahu allazina amanu minkum, Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku. Kun ga dai magana ta imani ce. Ubangiji bai ce ya yi alkawari ga masu kuɗin cikinku ba, bai ce ya yi alkawari ga mawadatan cikinku ba, sarakunan cikinku ba, malaman cikinku ba, ‘yan birnin cikinku ba, ‘yan ƙauyen cikinku ba, mata mazan cikinku ba, a'a, sai ce ya yi alkawari ga masu imanin cikinku. To kaga dai magana ta imani ce. Bayan imani sai ce wa amilu salihati, kuma suka tsayi da aiki na ƙwarai. Domin duk inda imani yake to zaka samu aiki na kirki a tare da shi. Me Allah ya musu alkawari? Sai ce la yastakhlifannahum fil ardi, lalle Allah zai ba su mulki a ban ƙasa. Ba kaɗai mulkin ba, zai riƙa musu, zai kama musu, zai tallafa musu, amma da sharaɗi in suna da imani. Daka idan mai mulki yana so ya samu taimakon Allah to ya riƙe imani. Idan mawadaci yana so ya samu taimakon Allah to ya riƙe imani. Idan malami yana so ya samu taimakon Allah to ya kula da imani. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce na yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku kuma suka yi aiki na gari, lallai in na ba su mulki zan dafa musu. La yastakhlifannahum fil ardi, zan ba su mulki a ban ƙasa. Wala yumakkinanna lahum din kama istakhlafa alladhina min qablihim. Ubangiji ya ce kamar yadda na ba da mulki ga waɗanda suke kafin su. Ya mai girma ciyaman, kujerar ciyaman ta Kiri Kasamma ba kai ne farko ba, an yi da yawa. To a cikin waɗanda suka gabace ka akwai karatu mai yawa, akwai darasi mai yawa. Ka je ka bibiyi tarihin kowanne daga ciki, akwai abin da za ka amfana da shi, akwai darasin da Allah Maɗaukakin sarki ya aje maka, kyakkyawa ko akasin haka. Yana daga cikin hikimar Allah na ya sa a fara abu kafin kai, don kai ma ka lura da wanda ya gabace ka, ka ga yadda ya yi daidai ka ɗora, ka ga inda ya kuskure ka nema masa gafara Allah, kai kuma ka gujewa haka. To Allah ya maka wannan karatun a aikace. Kuma yana daga cikin abin da yake zamowa darasi kuma yake ba da izina ga dukkan wani mai mulki, musamman a ofisoshin gwamnati. Da ka shiga za ka ga hotuna a jere a gabanka, a cewa ne shi ya fara daga shekara kaza zuwa shekara kaza ya sauka, wane ma shi ya fara daga shekara kaza zuwa kaza ya sauka, daga nan har a zo naka hoton. Abin da wannan yake nuna maka shine kai ma ko kana so ko baka so wata ran zaka sauka. To ita rayuwa daman haka ta gada, wani ne ya zo wani ya tafi. Ba tafiyar ita ce abin takaicin ba, ka tafi baka bar abin da za a tuna ka da shi na alkhairi ba. Wanda wannan shine tashin hankali a wajen dukkan wani mai hankali da tunani, in na tafi da me za a ke tunani? Shi yasa Annabi Ibrahim za ku ga cikin addu'o'in da ya tewa kansa, waja'alli lisana sidiqin fil akhirin, Allah ka sanya in samu kyakkyawan ambato ga 'yan baya. To shi kuma kyakkyawan ambato ga 'yan baya baya tabbata sai kayi aikin alkhairi. Shi yasa wani mai hikimar zance yake cewa wa innamal mar'u hadithun ba'dahu Fakun hadisan hasanan liman wa'a. Duk ɗan adam bayan tafiyarsa sai an yi labarinsa. To ka yi ƙoƙari ka samarwa da kanka kyakkyawan labari idan baka nan. Yanzu annabawa da yawa sun shuɗe, manzanni da yawa sun shuɗe, sarakuna da yawa sun shuɗe, malamai da yawa sun shuɗe, amma za ka ga ɗaiɗaiku ne waɗanda za a zo a faɗe su da kyakkyawan ambato. In ka cire annabawa, ka cire manzanni, to sai dai wane da wane. To da haka mu yi ƙoƙari mu dasa wa kanmu kyakkyawan ambato ta hanyar aikin alkhairi, ta hanyar imani da Allah, ta hanyar ayyuka na alkhairi, ayyuka na gari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum. Duk wanda yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, Allah ya bashi mulki, to Allah madaukakin sarki ya ce zan tabbatar masa da addinin nan nawa wanda na yadda da shi. Ma'ana Allah zai tattali imaninka, zai tattali aƙidarka, zai kula da tarbiyyarka, ba kuma wannan kaɗai ba, har da tarbiyyar iyalanka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma zan musanya maka da nutsuwa bayan tsoro. Yanzu nan aka gama gaya mana cikin abin da masu mulki shedan yake musu wahayi da shi shine tsoron talauci. Duk mutumin da ya samu wata dama, to farkon abin da shedan yake zuwa ya firgita shi da shi, ya tsorata shi da shi, shine kubucewar mulki, sannan kuma da kubucewar dama. Don haka wannan sai ya sa shedan ya ruɗe shi da ita, sai ya je ya ta abin da ya ga dama. To kuma duk wanda ya aikata abin da ya ga dama sai ya yi nadama. Man fa'ala ma sha alaqiya ma sa'a. Duk wanda ya hau dokin son zuciya zai kai shi kasuwar da na sani. Wannan makirci ba a yau shedan ya fara shi ba, ya yi shi ga Annabi Adamu kuma ya ci nasara. Me hikimar da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama ya yi nasara akan Annabi Adamu? Dan kai ɗan adam wanda ba annabi ba ka shiga taitayinka. In dai annabi za a ruɗe shi da wannan a rubta shi, to kai ma baka isa ka ce ba za a ruɗe ka ba. To amma abin da Allah yake so ka gane, a ƙarshe fa za ka koma wahala. Domin a ƙarshe duk wahayin da shaiɗan ya yi maka na tsoron talauci, da wahayin da ya maka na cewa kada kujeran mulkin ka ta kuɓuce, wanda ya ruɗe ka da wannan ka koma bin son zuciya, ka koma tsafe-tsafe, ka koma sace-sacen kuɗin al'umma, to wannan ɗin fa ba zai hana goban kuma ka koma cikin talaucin ba. Wannan kuma ba zai hana goban ka yi da na sani ba. Abin da ya fi wannan ma na da na sani da takaici shi zai biyo baya, wanda sai ka gwammace in baka yi sa'a ba, ina ma a ce baka yi mulkin ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana lokacin da Annabi Adamu da matarsa Hawwa'u suke cikin mulki, suke cikin wadata, suke cikin aljanna maɗaukakiya, amma shaiɗan ya zo ya ruɗe su. Allah ya ce walaƙad ahidna ila adama min qablu.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نكن له ولم نجد له عزما.
ولم نجد له
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما.
قال يا آدم.
قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ce wala qad haƙiƙa ahidna ila adama, mun jan kunne da umarni ga Annabi Adamu cewa ga abin da zai yi, ga ƙa'idoji, ga dokokin da zai kiyaye tun kan mu saka shi cikin gidan aljanna. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Ka shiga cikin aljanna ka ci duk abin da kake so na halal, amma banda wannan bishiyar. Sai Allah ya ware masa wata bishiya. To kamar kai ne mai girma shugaban ƙaramar hukuma, Allah ya baka mulki ba da dabararka ba, ba da iyawarka ba. Duk wani abu da ɗan adam yake iya yi don ya samu mulki wasu sun yi, amma Allah bai ba su ba, kai ya ɗauka ya baka. To kaga misali kamar aljanna ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce shiga, irin yadda ya ce da Adamu shiga aljanna. Allah ya baka dukkanin wata dama yanzu duk wani ɗan ƙaramar hukumar Kiri Kasamma a ƙarƙashinka yake, ko wanda ya girme ka, ko wanda yake sa'anka kai, ko ma wanda ya haife ka. Ko mun kuɗin mai kuɗi in dai a wannan ƙaramar hukumar yake, kai Allah ya ɗora a kansa. Ko mun malantar malami in dai a wannan ƙaramar hukumar yake, kai Allah ya ɗora a kansa. Irin yadda kuke faɗa a yare na siyasa, yadda ka dama haka za a sha.
Bi liman ko a canja masallaci ko? To amma kada ka yadda wannan ya ruɗe ka. Ka sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan mulkin ne ba don kafi kowa ba, sai don ya jarraba ka. Allah ya baka wannan mulkin ne don ya ga kamun ludayinka. Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan mulki ne don ya maka gata na ka bauta wa Allah ta hanyar hidimta wa bayinsa don ka samu aljanna. To sai ka kiyaye wannan. To kai ma kuma akwai bishiyar da karkaci ta a cikin wannan aljannar taka, a cikin wannan ofis ɗin naka, shine karkai almundahana, karkai yaki halal yaki haram, kar ka yadda a haɗa kai da kai ai zalunci, kar ka yadda a ƙara wa zero zero don a saci kuɗin al'umma. Idan ka kiyaye wannan, to za ka dawwama, za ka dawwama ta fuskar imani, za ka dawwama ta fuskar mutunci, za ka dawwama ta fuskar ƙima da daraja, za ka rayu cikin daraja, za ka mutu cikin daraja, za ka tashi cikin masu daraja ma'annabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Muslim, ya ce al-muqsituna yawmal qiyamati ala manabira min nur inda yaminir Rahman wa kilta yadayhi yamin allazina yuqsituna fi ahlihim wa ma walu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masu adalci a ranar lahira Allah zai girmama su, ya ɗaukaka darajarsu, ya ɗora su akan mumbarin haske kuma a hannun damansa. Sai manzo Allah ya ce kuma shi hannuwan Allah baki ɗaya dama ne, domin Allah ba a jingina masa hagu, don hagu tawaya ce, shi kuma Allah ya fi ƙarfin a jingina masa tawaya. To sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su waye wannan masu adalcin? Su ne waɗanda suke adalci cikin iyalansu da kuma duk wani nauyi da aka ɗora musu na al'umma. Da haka ya mai girma shugaban ƙaramar hukuma, ka kula da adalci. Adalci shi yake dawwamar da mutunci, adalci shi yake dawwamar da zaman lafiya, adalci shi yake dawwamar da kyakkyawan ambato har bayan baka nan, adalci shi yake ba da daraja da martaba a ranar gobe kiyama, musamman ga shugabanni. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana mutum bakwai da za a yi musu inuwa da inuwa al'arshi. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Sai manzon Allah ya ce imamun adil. Mutum bakwai Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi a ranar da babu inuwa sai ta al'arshi. Na farkon su shine shugaba adali. Shugaba adali. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana lallai shugabanni idan suka kula da imani, suka kula da amana, suka kula da adalci, to shi kuma Allah shi zai ɗaukan musu ɗawainiyar mulkin. Duk wani sharri da za a nufo su da shi, Allah sai ya kare su. Duk wani abin da za a yi musu na tuggu, Allah sai ya tsallakar da su, irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin tsallakar da dukkanin wani wanda ya yi imani kuma ya aiki nagari cikin ayar da muka ambata. Da haka shedan saboda makirci ya zo ya nuna wa Annabi Adamu, ai ga dabarun da za a yi mulki ya tsaya. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Adamu, kana so in nuna maka bishiya wacce idan ka ci zaka dawwama, ba za ka mutu ba, kuma mulkin ka ba zai kare ba? To kaga wannan rudin da da yawan masu mulki suke fadawa kenan. Kamar yadda mai bayani kafin ni ya ambata mana, yanzu mai girma shugaban karamar hukuma zai ga mutane da yawa, zai ga bakin fuskoki, zai ga waɗanda za su zo masa da rigar soyayya da ƙauna. Wani zai zo masa da laƙani na cin zaɓe, wani zai zo masa da laƙani na tsallake makircin maƙiya, wani zai zo masa da kaza, wani zai zo masa da kaza. To ya mai girma shugaban ƙaramar hukuma, ka sani wallahi wannan ƙarya ne, sharri ne da tuggu. Wanda duk zai zo maka da laƙanin samun mulki, inda gaske ne, me yasa shi bai zama shugaban ƙaramar hukuma ba? Bahaushe ya ce wai in kura tana maganin zawo, ta yi wa kanta. Kuma duk wanda ya ce zai baka riga, sai ka kalli me tauyensa. A ɗabi'a ta ɗan adam, in shi yake ba da mulki ba zai ba kowa ba, sai dai ya ba kansa. Ubangiji ya ce am lahum nasibun minal mulk.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس إلا نقيرا.
Ubangiji ya ce am lahum nasibun minal mulk, inda a ce suke da rabon bawa mutane mulki ba Allah ba, fa idan la yu'tuna an-nasa naqira, wallahi ba za su ba wani daidai da silin gashi na mulki yayi ba. Da haka ya mai girma ciyaman na wannan karamar hukuma mai albarka, ka sani Allah ne ya baka mulki ba wani ba. To ka tsaya ka bauta wa wannan Allah da mulkin da ya baka, ka ji tsoron wannan Allah, kar ka ji tsoron kowa wanda ba shi ba, ka girmama dukkan wani mai girma, amma Allah Maɗaukakin sarki shine sama da kowa ta fuskar girma da daraja. Ka fi bawa Allah haƙƙinsa da girmansa da biyayya a gare shi. Wannan shine zai saman maka da zaman lafiya, shi zai saman maka da kwanciyar hankali, kuma shi zai saman maka da nasara wajen gudanar da mulkinka. Abu na biyu wanda nake wa kaina nasiha da shi da kuma mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma da dukkanin al'umma da suke kewaye da wannan waje, shine mu zama masu yi wa junanmu nasiha, kuma mu zama masu karɓar nasiha idan an yi mana. Yana daga cikin abin da yake ɗaukar masu mulki a wani lokaci jin cewa sun fi ƙarfin a gaya musu gaskiya, rufe ƙofa ta waɗanda za su yi musu nasiha. Da yawan masu mulki sun fi son wanda za su zo su gaya musu ba daidai ba, su yi musu ƙarya, su yi musu kirari na ƙarya, su yi musu fadanci, su yi musu tumasanci. To matuƙar mai mulki yana son ya yi nasara, sai ya samu waɗanda za su rinƙa gaya masa gaskiya tsakani da Allah, sai ya samu waɗanda za su rinƙa ba shi shawara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana, idan Allah yana son shugaba da alkhairi to yana ba shi mashawarta ne nagari. In yayi alkhairi su ƙarfafe shi, in yayi kuskure su gyara masa. To da haka ya mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Kiri Kasamma da dukkanin sauran ciyamomin masu albarka, ku samar wa da kanku masu ba ku shawara tsakani da Allah. Ku samu waɗanda za su rinƙa gaya muku gaskiya, ko ta muku daidai ko ba ta muku ba. Kuma in sun gaya muku gaskiyan nan, ku yi haƙuri ku karɓa, ku yi haƙuri ku saurara. Gaskiya ɗabi'arta shine ɗaci ne da ita, amma fa idan an yi aiki da ita kuma ana samun nasara. Da haka shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce cikin waɗanda suka kuɓuta daga hasarar rayuwa akwai waɗanda suke yi wa junansu nasiha, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a hadisi ingantacce, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya yarje muku abubuwa guda uku kuma ya ƙiye muku abubuwa guda uku. Daga cikin abubuwan da ya yarje muku ya ce wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, ku rinka nasiha ga wanda Allah ya jibinta masa al'amarinku. A wani hadisin na Abi Ruqayya Tamim ibn Aus dar, manzo Allah ya ce addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Sahabbai suka ce qulna liman, muka ce gawa? Qala lillah wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Addini nasiha ce ga Allah. Ya ake wa Allah nasiha? Shine ai imani da shi, abu abin da ya ce, a bar abin da ya ce a bari. To shine kai wa Allah nasiha, ma'ana kai masa da'a. Ya ake wa manzon Allah nasiha? Shine kai imani da shi, ka so shi sama da komai, sama da kowa, har kanka, kuma ka bi sunnarsa, kuma ka yaɗa ta a cikin al'umma. Ya ake nasiha ga shugabanni? Shine a rinƙai musu addu'a ta alkhairi, a rinƙa roƙa musu Allah ya datar da su, a rinƙa roƙa musu Allah ya taimake su, kada a rinƙa musu tofin alatsi ne, kada a rinƙa musu baƙar addu'a. Ɗaya daga cikin magabata, Abdullahi ibn al-Mubarak da Imamu Shafi'i, duk an samu wannan asar ɗin daga gare su, suka ce da Allah zai ce da mu na ba ku damar ku yi addu'a ƙwaya ɗaya rakkin rak zan karɓa muku, suka ce da shugabanninmu za mu yi wa, domin idan muka yi wa kanmu Allah ya gyara mu mu in shugaba bai gyaru ba har yanzu al'umma tana cikin matsala. Amma idan shugabanka ya gyaru to kai ma za ka gyaru, al'umma kuma za ta gyaru. Da haka mu rinƙa wa shugabanninmu addu'a tsakaninmu da Allah, ba wai sai mun zo gabansu ba don su ba mu abin duniya, ba wai mu rinƙa musu bil na me za mu karɓa a hannunsu ba, gwargwadon abin da suka ba mu gwargwadon addu'ar mu, ba haka ba. Ita addu'a ibada ce, kuma lokacin duk da kake wa wani addu'a ba tare ma da ya sani ba, Na farko, kai ne kake fara yi wa kanka gata kafin shi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da yake wa ɗan uwansa addu'a tsakani da Allah a ɓoye ba wanda ya sani, to Allah yana turo mala'ika shi ma ya zo ya tsaya a daidai kansa. Duk abin da ka roƙa sai mala'ikan ya ce wa laka bi mislihi, kai ma Allah ya maka irinsa. Shi yasa da yawa daga cikin magabata idan suna son abu a wajen Allah ba sa roƙo kai tsaye, sai su roƙa wa wani ɗan uwansu, domin sun san in sun roƙa wa wani irin wannan to su kuma mala'ika ne zai roƙa musu. To kaga a fakaice kenan sun bi ta wata hanya sun samu garaɓasa ta addu'ar mala'ika, wanda addu'ar mala'ika ta fi addu'ar ka ko kai waye, domin kai mai saɓo ne shi kwa baya saɓo. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, mu sani shugabanni yana daga cikin haƙƙin da suke da shi a kanmu bayan mun musu addu'a, kuma in sun yi ba daidai ba mu gaya musu ta hanyar da ta dace. Idan kai mutum ne wanda kana iya ganin shugaban ƙaramar hukuma gaba da gaba, to haƙƙinka ne ka same shi ka gaya masa abin da yake faruwa na kuskure ko wani mawuyacin hali da al'umma take ciki, don ka taimake shi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Ba daidai ba ne in dai kana iya keɓancewa da shi ka fito ka faɗa a gari cewa ya yi ba daidai ba, ko kai masa wa'azi a kan mumbari. Ana yi wa shugabanni wa'azi ne a kan mumbari, a gaya musu gaskiya. Idan sun rufe ƙofar da za a je a same su a ɗaki ko a gida a gaya musu, to wannan ne yake sa larurar dole sai an fito kan mumbari an gaya musu, domin daga nan sautin ya fi nisa sai ya isa gare su. To sannan yana daga cikin abin da yake wajibi akan shugaba shine lallai ya kalli Allah wajen hidimtawa al'ummarsa, ba wai ita al'ummar ba. Sau da dama wani lokaci, musamman a mulki irin na demokuraɗiyya, za ka ga shugabanni sun zo da niyyar su wa al'umma aiki, su wa al'umma abu na alkhairi, amma kuma al'ummar sai ta botsare, sai ta ƙi, sai ta nuna ita ba ta so. To wani da yawa daga cikin shugabanni wannan yakan tsorata shi. Akan nuna masa to ai mutanen nan su ake jagoranta, akan nuna masa to ai kar mu faɗi zaɓe, to ai kaza, to ai kaza. Wani lokaci ko abu daidai ne sai shugaba dole ya haƙura ya daina, ya sauka don ya biye wa son zuciyar al'ummarsa. To irin wannan kuskure ne. Matuƙar abu haƙƙi ne na Allah, matuƙar abu shine daidai, to duk yadda mutane za su nuna ba sa so, sai dai a yi ƙoƙarin a fahimtar da su, amma ba za a sauka daga kan daidai ɗin nan ba. Ga kaɗan daga cikin misali. Nana Aisha take ba da labari, ta ce wata rana wata mata a cikin mutanen Madina sai ta yi sata. ‘Yar babban gida ce, ‘yar manyan mutane ce, sai mutane suke ganin bai dace a yanke mata hannu ba. Duk al'umma hankalinta ya tashi, sai aka ce a samu wani wanda zai je ya samu annabi ya rarrashe shi, dan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga mata ƙafa kada ya zartar da wannan hukunci a kanta. Sai aka samu Usama ɗan Zaidu, sai aka tura shi. Usama ya je ya samu manzo Allah ya masa magana saboda alfarmar da Usama yake da ita a wajen annabi. Da manzo Allah ya fahimta sai ya tara mutane, ya ce ya ku mutane, ku sani yana daga cikin abin da ya halakar da al'ummomin da suka gabace ku, idan wani wanda yake bayi da gata ya yi laifi, to sai a zartar masa da hukunci, amma idan ɗan manyan mutane ya yi laifi sai a ƙyale shi, sai a ɗaga masa ƙafa. Sai ce to ni ina rantse muku da Allah, ko Fadima ‘yata ce ta yi wannan laifin sai na yanke hannunta. To kaga wannan yana nuna maka jajircewar shugaba akan me? Akan daidai, ko da talakawansa ba sa so, in dai wannan daidai shi Allah yake so. Mu sani zuciyar mutane a hannun Allah take. In dai shugaba ya bi Allah, to shi kuma Allah shi yake karkato da zukatan bayi su soka ba tare da sisin kwabanka ba. Amma matuƙar za ka saba wa Allah don ka nemi yardar mutane, to a ƙarshe za ka yi baƙin jinin da sai ka gwammace ma mutane ba su san ka ba. Da haka shi yasa Hariri Albasari yake cewa fa abghal wara man askhata al maula wa ardal abid. Yana daga cikin mafi wautan mutane wanda ya yadda ya saba wa Allah dan mutane su so shi, dan ya samu yardar mutane. Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye wannan, shugabanninmu su kiyaye wannan. Misali na biyu, wata rana a lokacin halifancin Sayyidina Umar, waɗansu mutum 10 suka taru suka kashe mutum ɗaya. Aka zo aka kawo ƙararsu gaban Sayyidina Umar, yayi bincike ya tabbatar da sun yi kisan kan. Umar ya ce duka a kashe su. Sai Sai da yawa daga cikin 'yan majalisarsa suka taso suka ce, ya za a ka kashe mutum 10 da mutum ɗaya? Ayin an yi haka ba a kyauta ba, kaza kaza kaza. Sai Umar ya ce, na rantse muku da Allah, idan da duk mutanen garin Sana'a na ƙasar Yaman, shine birnin da ya fi kowane birni yawan mutane a wannan lokaci, ya ce in duk su suka taru suka kashe shi, sai na kashe su duka. To kaga wannan ma yana nuna jajircewa irin ta shugaba. To haka nan lokacin da Sayyidina Abubakar ya zama halifa, da yawan wasu daga cikin mutane sun yi ridda, sun ce sun daina bayar da zakka. Sayyidina Abubakar ya ce za mu yaƙe su. Da yawan sahabbai suka ce masa, ya za ka yaƙi mutane alhalin suna sallah? Ya ce wallahi sai na yaƙe su in dai sun raba tsakanin sallah da zakka. Inda a ce za su hana ni da baibayi da suke bawa annabi a matsayin zakka, to ni kuma sai na yaƙe su. To wannan duk ba komai yake nuna mana ba sai jajircewar shugabanni akan daidai. Wannan yana taimakawa al'umma ta kai ga gaci, yana taimakawa al'umma ta samu nasara, yana taimakawa aiwa al'umma gata. Domin da yawa daga cikin mutane hankalinsu gajere ne, bayi da dogon zango. Sau da dama shugabanni Allah yakan haska musu su hango wani abu mai amfani wanda idan an dage an jajirce an yi shi, to an yi wa al'ummar gata. To dole ne shugaba ya kula da irin waɗannan abubuwa tare da neman shawara kuma a wajen al'umma lokacin da zai zartar da dukkanin wani hukunci. Domin duk inda shugaba ya kai ta fuskar hankalinsa da hangen nesansa da tunaninsa, wannan baya nuna ya fi kowa hangen nesa a cikin al'umma, baya nuna ya fi kowa tunani a cikin al'umma. Da Allah ya ɗauko ka ya baka mulki, akwai waɗanda sun yi mulkin nan kafin kai suna nan, sun san wani abin da baka sani ba. Akwai waɗanda sun fi ka ilimi, akwai waɗanda sun fi ka shekaru a cikin al'ummar, kai akwai wanda ma bai kai ka shekarun ba, amma Allah ya haska masa wani abin da kai bai haska maka ba. Shi yasa duk tunanin mai tunani a matsayinsa na shugaba, Allah Maɗaukakin sarki ya lizumta masa dole ya rinka neman shawarar mabiyansa. Idan akwai wani shugaba da tunaninsa da hankalinsa ya kai ya ishe shi, ba zai nemi shawarar talakawansa ko mabiyansa ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kai haka. Amma tare da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce da shi wa shawirhum fil amri, ka rinka neman shawarar mabiya, ka rinka neman shawarar 'yan majalisarka, ka rinka neman shawarar na kusa da kai a lokacin da za ka rinka gudanar da al'amura cikin mulkinka. Da haka ya mai girma shugaban ƙaramar hukuma, lallai ya zama kana da mashawarta, kuma lallai idan sun baka shawarar nan ta bayyana cewa daidai ne, to lallai ka yi aiki da ita. Manzo Allah yana karɓar shawara wani lokaci daga sahabbai na waje, wani lokaci har daga matansa na cikin gida, kamar yadda wannan abu ne sananne a cikin addinin musulunci. Yana daga cikin abin da dole shugaba zai kiyaye in yana so ya kai ga gaci wajen shugabancinsa, ya tsira da mutuncinsa da imaninsa, shine ya zama mai tsantseni wajen taɓa dukiyar al'umma. Lallai shugaba na al'umma amini ne akan wannan al'ummar, ma'ana amana ce Allah ya ɗauka ta rayuwar al'umma, ta dukiyarta, ta addininta, ta mutuncinta, kai hatta ta tsatsanta. Akwai abubuwa da a musulunci ake kiransu da suna ad-daruriyatul khams, larurori guda biyar, ma'ana abubuwa na tilas da shugaba sai ya kula wa al'umma da su. Na farko shine kula da addini. Ya mai girma ciyaman, duk wani abu da zai kawo wa addini barazana dole ne ka tsaya tsayuwar daka kai maganinsa. Dole ne a kula da tarbiyyar al'umma, dole ne a kula da ibadarta, dole ne a kula da aƙidarta, samar da masu shiga lungu da saƙo suna wa'azi suna faɗakar da al'umma. In ma akwai inda ba musulmi, a yi ƙoƙari a rinƙa zuwa ana wa'azi don a dawo da waɗannan mutane zuwa ga musulunci. In kuma akwai jahilan musulmi a ƙauyuka, to a samu malaman da za su rinƙa zuwa suna yi musu wa'azi, suna koya musu sallah, suna koya musu tsarki, suna koya musu ibada, uwa uba suna dasa musu aƙida da tauhidin Allah a zuciya. Domin shi shugaba komai ƙoƙarinsa, in dai a cikin mutanensa akwai fanɗararru, to wannan fanɗarar tasu za ta rinka shafarsa. Allah Maɗaukakin sarki yana hana wa shugaba damar shugabanci na gari idan ya zama a cikin mabiyansa akwai waɗanda suke da matsala tsakaninsu da Allah. Sai kaga duk ƙoƙarin da za ka yi, shugabancin ya ƙi ya tafi, jagorancin ya ƙi ya daidai, an ƙi a samu nasara, an ƙi a samu kaiwa ga gaci. Ƙaramin misali da yake nuna haka shine Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai yi wa mutane sallah. Da ya shiga ya kabbara harama, ya fara karatun Fatiha, ya shiga sura, sai surar ta makale. Annabi yayyayyai karatun ya ƙi. Da aka idar da sallah sai manzo Allah ya juyo cikin mutane ya ce, ya ku mutane, ku rinka gyara alwalarku, domin da yawan ku lalacewar alwalarku ita take taɓa limamanku su kasa yin abin da ya kamata. Da haka matuƙar shugabanni a cikin mabiyansu akwai masu shirka, akwai masu tsafi, akwai mazinata, akwai gidajen shan giya, akwai gidajen caca, kuma sun sani ba su ɗau matakin da ya kamata ba, to wallahi shugabancinsu ba zai yi albarka ba, shugabancinsu ba zai yi nasara ba, shugabancinsu ba zai kai ga gaci ba. Shi yasa duk wani shugaba da kaga ya kai ga gaci, ya samu nasara, to akwai tsarki na mabiya, akwai kuma nagarta ta waɗanda yake jagoranta. Me yasa annabawa suka fi nasara? Saboda tsarkin sahabbansu. Wani mutum ya taɓa zuwa ya samu Sayyidina Ali, ya ce mulkin Abubakar ya fi naka kyau, mulkin Umar ya fi naka kyau, mulkin Usman ya fi naka kyau. Sai Sayyidina Ali ya ce gaskiya ne, haka ne, amma ka san me yasa mulkin su ya fi nawa kyau? Sai ya ce a'a. Ya ce saboda lokacin da suke mulkin iri na su ne talakawansu. Ni kuma ka san abin da yasa nawa mulkin ya ƙi kyau, ya ƙi tafiya? Ya ce a'a. Ya ce matsala ta ku ne irin ku su ne talakawa na. Da haka ya ‘yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu zama nagari in muna son shugabancinmu ya zama nagari. Mu yi ƙoƙari mu rinƙa yin adalci in muna son shugabanninmu su kwatanta mana adalci. Ba za ka zama azzalimi kana zaluntar matanka ka ce kai kuma shugaban ƙaramar hukuma zai maka adalci ba, ko ya yi yunƙurin ya yi ba zai iya ba, Allah ba zai ba shi dama ba. Ba za ka zama azzalimi kana zaluntar yaranka na kasuwa kai kuma ka ce shugaban ƙaramar hukumar ka zai maka adalci ba, ba zai yi ba. In ma ya yunƙurin zai yi, Allah ba zai ba shi dama ba. Ba za ka zama kana cutar maƙocinka kai kuma ka ce ciyaman ɗinka zai yi maka abin da kake so ba. Da haka masu hikima suna cewa kaifa ma takunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka ake naɗa muku shugabanni. Ubangiji ya ce wa kazalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Haka muke ɗora manyan azzalumai akan ƙananan azzalumai sakamakon miyagun ayyukansu. Da haka mu zama masu kwatanta adalci, to wannan zai sa ko shugaba yana so ya zalunce mu, ko shugaba yana so ya mana ba daidai ba, Allah ba zai ba shi dama ba. Domin ka'idar Allah, wa ma kana Allahu liyuhlikal qura wa ahluha muslihun wa lan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah madaukakin sarki baya lalata alƙarya, ya lalata gari, ya lalata mutane in dai masu gyara ne su, in dai a cikinsu akwai masu cewa a yi daidai, to Allah maɗaukakin sarki baya lalata irin wannan gari kamar yadda ya faɗa. To sannan kuma Allah baya ɗaukar mutanen banza ya ɗora su akan mutanen kirki. In dai mutanen kirkin nan mutanen kirki ne na gaske, to Allah maɗaukakin sarki baya bawa azzalumai dama a kansu. Ya mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma, lallai rayuwarka za ta iya canjawa bayan ka zama ciyaman na ƙaramar hukuma, amma kada ka yadda rayuwarka ta canja da gumin al'umma, kada ka yadda rayuwarka ta canza da zaluntar al'umma, kada ka yadda rayuwarka ta canja don tsoron talauci kamar yadda waɗansu za su iya zuwa su tsorata ka da shi ko shaiɗan. Ɗaya daga cikin halifofi shiryayyu wanda ake buga misali da su shine Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ya yi shugabanci tsawon lokaci, sai ya yi wa kansa wani ƙa'ida da wani tsari don ya kiyaye cin halal, ya guji taɓa dukiyar al'umma. Umar ibn Abdul Aziz baya karɓar albashi sai ranar da ya je aiki ya dawo, sai ya karɓi albashin wannan ranar. Za ku ga sau da dama ana karɓar albashi ne a ƙarshen wata na aiki idan an yi gaba ɗaya. To shi Umar ibn Abdul Aziz bai yadda da haka ba. Ya ce shi ƙa'ida shi ne albashinsa nawa ne aka gaya masa, shugaban ƙasa ne fa. Sai ce to a kasa masa wannan albashin na kowace rana ya san nawa ne. A ƙa'ida idan yau ya fito ofis ya yi aiki, in zai tashi sai ya ce to a bani kuɗi na yau, na yi aikin yau, sai ya koma gida. Ya ce domin idan gobe ban zo ba to daman ban karɓi kuɗinku ba. To ana cikin haka Umar ibn Abdulaziz ya gama shugabancinsa har ya fara ciwon ajali zai mutu.
Lokacin da ya fara rashin lafiyar ajali zai rasu, sai aka je aka duba inda yake ajiyar kuɗinsa, jakar kuɗinsa a gida, sai aka ga babu wani kuɗi a ciki. Sai aka zo ake tambayarsa, irin 'yan zigan nan suke ce da shi, ya mai girma shugaban ƙasa, gashi Allah ya maka arzikin 'ya'ya, gashi zaka mutu, gashi baka bar musu komai ba. Mana suna ziga shi ya sauri ya signing a wasu takaddu dan aje a fitar masa da wani kuɗi ko a kwashe masa waɗansu filaye na talakawa. Sai ya ce, ya ku bayin Allah, ni yanzu da nake cikin wannan hali kuke nuna min in ɗebi kuɗin mutane in yi mai da su? Sai suka ce, a'a, ‘'ya'yanka. Sai ce, to in ‘ya'yana ne kenan yanzu ni in yi sata in je in gamu da Allah in shiga cikin matsatsi, su in basu suna jin daɗi? Ina hankali yake a nan? Ya ce in kwa mutanen kirki ne, to ku sani Allah maɗaukacin sarki shi zai jibinci al'amarinsu, ba wani wanda yake wa wani arziki sai Allah. Sai ya karanto aya cikin Suratul Anfali, Ubangiji ya ce, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba.
إن وليي الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Allah ya ce inna waliyallahu, lalle ka ce majibincin al'amari na shine Allah, allazi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da littafi, wa huwa yatawalla salihina, kuma shi yake jibinta al'amarin mutanen kirki. Malaman tarihi suka ce Umar ibn Abdul Aziz ya mutu bayi da ko sisi, bayi da kadara, bayi da kuɗi, amma ya bar ‘ya'ya mai yawa. Mai mulkin da ya biyo bayansa da ya ga haka sai ya saci kuɗi, ya saci kuɗi, ya saci kuɗin al'umma ya tara. A ƙarshe ‘ya'yan Umar ibn Abdul Aziz sai da suka yi mulki suka samu kuɗi na halal a duniya nasu na kansu, ba wanda ubansu ya sata ya bar musu ba. Amma shi wancan mai mulkin da ya biyo bayansa wanda ya saci kuɗin mutane, sai da 'ya'yansa suka koma suna bara a cikin gari. Masu mulki sun sani yana daga cikin kuɗin da ba sa albarka shine kuɗin da aka sata a mulki, kuɗin siyasa. Za su tafi a banza kuma su barka babu mutunci, babu kima, kuma hisabi yana nan yana jiran ka a lahira. Daka yana daga cikin abin da ya kamata dukkan wani mai mulki wa kansa da kansa karatun ta natsu, wa kansa da kansa hisabi tun kafin ranar da za a yi masa. Idan ka ce za ka ji daɗi da kuɗin al'umma, ka talauta su, ka sa su a cikin mawuyacin hali, ka sace kuɗinsu, ka bar 'ya'yansu cikin mawuyacin hali, babu ilimi, babu asibiti, babu sana'a, babu, babu, babu ta yi yawa, to wannan abin ka sani dukkan ka kake yi wa. Domin wallahi summa tallahi hisabin yana nan yana jiran ka. Kuma wannan yana daga cikin haƙƙin da yake bin da yawa daga cikin masu mulki, kaga 'ya'yansu sun ƙi albarka. Amma matuƙar kana so 'ya'yanka su yi albarka bayan kai, to ka ciyar da su da dukiya halal, ka tsaya ka kula da tarbiyyarsu, ka yi wa 'ya'yan al'umma amana, ka kula da tarbiyyar 'ya'yan al'umma, sai Allah ya kula da tarbiyyar 'ya'yanka. 'Ya'yan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da ya zama wajibi a kan mu kuma mabiya dangane da abin da ya shafi shugabanninmu shine mu kiyaye musu mutuncinsu na girmamawa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min ikramillahi azza wa jal ikrami dhi shaybatil muslim wa dhi sultanil muqsit wa hamilil qur'ani ghairi ghalin fihi wala jafin an. Yana daga cikin cikar girmama Allah subhanahu wa ta'ala girmama dukkanin wani mai furfura musulmi, girmama dukkanin wani mai mulki mai kwatanta adalci. Yana daga cikin ƙalubalen da masu mulki suke fuskanta a cikinmu a yau rashin girmama su irin girmamawa da ya kamata mu yi musu. Za ka ga mutum saboda cewa ciyaman ne na ƙaramar hukuma ko gwamna ne ko sanata ne ko ɗan majalisa ne, mutane sun samu damar su zage shi, su ci mutuncinsa, su wulaƙanta shi da sunan 'yancin faɗa albarkacin baki. A social media kaga muna zagin shugabanninmu, muna cin mutuncinsu, muna wulaƙanta su. To wallahi summa tallahi wannan yana daga cikin wulaƙanta Allah, wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wulaƙanta addini. Matukar mai mulki zai yi abin da ya dace gwargwadon iko ne ya tsare maka haƙƙi, to dole kai ma ka tsare mutuncinsa, dole ka girmama shi, dole ka mutunta shi, ka sani shi ma uban wasu ne.
Idan ka ci mutuncinsa, ka ci mutuncin uban wasu, kai ma ba za ka so a ci mutuncin ubanka ba. Ka sani mijin wasu ne, idan ka zage shi, ka zagi mijin wani, sirikin wani, mijin wata sirikin wani, to kai ma kuma ba za ka so a zagi sirikinka ba. In ke mace ce kuma ba za ki so a ci mutuncin mijinki ba. To wannan yana daga cikin abin da ko da za mu yi musu nasiha, mu yi musu da magana mai taushi. Mu kalli Fir'auna, in zalunci ne a yau ba a yi wani shugaba mai zalunci irin na Fir'auna ba. Mu kalli daraja irin ta Annabi Musa, in wa'azi ne da faɗar gaskiya a yau babu kamar Annabi Musa a duniya. Amma duk da haka da Allah zai ce Annabi Musa ya wa Fir'auna wa'azi, sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan, a gaya masa magana mai taushi, cikin girmamawa, cikin mutuntawa. Kana da dama a matsayinka na mai wa'azi, a matsayinka na mai ba da shawara, a matsayinka na mai nasiha, kai wa shugabanka nasiha. Amma kuma dole ka kiyaye mutuntawa, ka kiyaye girmamawa, ka kiyaye masa haƙƙinsa na shugaba. To sannan yana daga cikin abin da muke kai shugabanninmu mu baro su da shi, shine kawo buƙatunmu na ɗaiɗaiku. Ba laifi ba ne shugaba ya taimaki al'ummarsa, dukiyarta ne, kuɗinta ne. Amma akwai abubuwan da idan shugaba ya yi mana baki ɗaya dukkanmu za mu amfana. To da yawa daga cikin al'ummarmu a yau ba mu fiye damuwa da shugabanninmu su yi mana abin da za mu amfana duka ba, mun fi damuwa da su yi mana abubuwa namu na kankin kanmu. Da yawa daga cikinmu yau idan da za mu je wajen shugabanni, bukatun kanmu ne suke kai mu, ba bukatun al'ummarmu ba. Za ka ga wani zai je wajen shugaba sai ya ce masa zai ƙara aure, a bashi sadaki. Wani zai je wajen shugaba ya ce an masa haihuwa, a bashi ragon suna. Wani zai je wajen shugaba ya kai buƙatarsa ta kankin kansa, wanda duk wannan buƙatu ne waɗanda Allah bai ɗora wa shugabanni su yi mana a matsayinmu na ɗaiɗaiku ba. Ya ƴan uwa masu albarka, da shugabanmu ya zo ya ba mu kuɗin da za mu ƙara aure ɗaiɗaikunmu, wanda ba zai iya ba mu kuɗin da dukanmu za mu ƙara aure ba. Da shugabanmu ya zo ya ba mu ragon suna ɗaiɗaikunmu, wanda ba zai iya ba mu dukanmu ragunan suna ba, wanda ragon sunan nan ba ma wajibi ba ne ba fa, sadakin nan ana yin sa ma bashi fa. Ragon sunan nan kai cikin wata 12 Allah ya ɗaga maka ƙafa ko wata 9, amma baka iya samun ragon suna ba. Sai shugaban da shi bai san da auren ba, bai san da cikin ba, rana tsaka ka zo ka ce masa wai kayi. Wannan rashin hankali ne, rashin tunani ne. Muna buƙatar makarantu, muna buƙatar magani, muna buƙatar hanyoyi, muna buƙatar tsaro, muna buƙatar a saman mana da madatsun ruwa don ayyukan noma su burinƙasa. Muna buƙatar kasuwanci ya gudana, muna buƙatar tituna. Wannan shine buƙatun da al'umma take buƙata. Wannan su ne buƙatun da suke gina rayuwar al'umma. Wannan su ne buƙatu masu dogon zango. Amma an baka ragon suna ka daɗe kana ci, kai wata 2 ka cinye. In ma kana da firijin ajewa kenan. Ba za ka ci naman ragon suna wata 2 ba. To da haka al'umma mu samar da ƙungiyoyi na haɗin kai, ƙungiyoyi na ayyukan gayya, ƙungiyoyi na ci gaba. Idan muna da buƙatu mu zo wa da shugabanninmu buƙatu masu hankali, buƙatu masu rai, buƙatu na gina al'umma a dunƙule. A saman muku da injinan noma, a saman muku da taki, a saman muku da kaza, kun zo kuna ta koken za ku ƙara aure. Shikenan sai ya ta baku ku ta ƙara aure, amma babu sana'a. To me ya amfanin baɗi barai? Kaga wannan babu hankali a ciki. Abu na kusa da na ƙarshe da nake so in ba da shawara gare mu baki ɗaya shine mu sani mulkin nan ba zai yiwu ba sai da mu baki ɗayanmu. Shugaban ƙaramar hukuma ko gwamna na jiha ko shugaban ƙasa bai isa ya mulki shi kaɗai ba, duk isarsa duk ikonsa sai da goyon bayan wa al'ummarsa. To da haka lallai lallai al'umma matuƙar tana son shugabanci ya saman mata da abubuwan more rayuwa, sai ta ba wa shugabancin nan haɗin kai. Kada a cikinmu a rinka samun mutanen da idan shugaban ƙaramar hukuma ya kawo transformer za su je su sace transformer, waɗanda za su rinka yanke wayoyi na NEPA suna zuwa suna siyarwa don buƙatun kansu. Idan kai ɗan jiha ne ko ɗan ƙaramar hukuma ne mai kishi, In ka ga wani zai saci kayan da al'umma za ta mora, ba zira masa ido kake ba, ƙara kake kai shi, ka je ka faɗa wa 'yan sanda su zo su kama shi. Amma yanzu sau da dama za mu ga an kawo abubuwa na more rayuwa, sai muna ji muna gani wasu daga cikinmu su koma suna sacewa, kuma mu mu zira ido muna jin kamar ba kayanmu aka sata ba. Wanda ya saci transformer unguwarku kamar wanda ya zo gidanka ne ya buɗe rumbunka ya saci abincinka, duk ɗaya ne. In ka san ciwon kanka, yadda za ka hana wancan haka za ka hana wannan, yadda za ka kai ƙarar wancan haka za ka kai ƙarar wannan. To da haka al'umma mu sa ido akan duk waɗanda suke daƙile ci gaban da ake kawo mana cikin al'ummarmu. Sannan muna da wani kuskure da hauka-hauka wanda ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, shine baƙar gaba ta siyasa ta rashin hankali. Da zaran mutum ya zama shugaba fa an aje maganar bambancin siyasa in dai ci gaba ake so. Ya mai girma ciyaman, ina baka shawara, dukkan waɗanda kuka yi takara tare da 'yan jam'iyyun hamayya a jawo su a yi aiki tare. Duk 'yan ƙaramar hukuma ne, in dai ana son ci gaba to sai an haɗa kai an tafi tare. Abin da nake nufi da a haɗa kai, a kashe kaifin gabar siyasa tsakanin al'umma. Idan aka ga ciyaman mai ci ya je gidan wanda ya takara bai samu ba, sun gaisa sun yi zumunci, to mabiya insha Allahu tasu gabar za ta yi sauƙi. Idan aka ga shi ma wanda bai ci ba ko bai samu ba, daman nan tana da yawa. Yau sau da dama sai kai takara sau biyar, sai a na biyar ɗin za ka samu. Mai nema yana tare da samu. Don haka kai ma ka tuna, idan kai ne ka samu, ba za ka so a hana maka damar aiki ba, a yi maka bakar gaba, ka yi aikin ci gaba a zo a lalata don dai a saman maka da baƙin jini a cikin al'umma. Kai ma ba za ka so haka ba. To a ƙa'idar musulunci, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira yana so wa ɗan uwansa ne abin da yake so wa kansa na alheri. Da haka shugabannin al'umma su haɗa kansu, a daina baƙar gabar siyasa, a haɗa kan al'umma, a rinƙa yin abubuwa tare don a kai ga al'ummar gaba, don a kai ta ga gaci, don a samu ci gaba. Amma wani yana yi, wani yana daƙilewa, wani yana yi, wani yana rusawa, wani yana ginawa, wani yana ɓatawa, to wannan ba zai taɓa kai al'umma ga samun nasara ba. Kuma lokacin da kai wa wani hamayya, baƙar hamayya, kai ta ɓata ayyukan alherinsa, kai ta sa yara suna shiga social media suna zaginsa, in yayi aikin alheri ka kushe, to kai ma ka rubuta ka aje, duk ranar da Allah ya baka kai ma ba za ka iya ba. Kai ma sai an maka baƙar ƙiyayya irin wacce kai wa wanda ya gabace ka, ko ma wacce ta fi tasa. Domin ka'idar Allah, yadda kai haka za a yi maka, kama tudinu tudanu. Daka da farko shugabannin al'umma su haɗa kansu, a daina baƙar gabar siyasa. To sannan kuma duk wanda ya zo da wani abu na ci gaba, a tallafe shi, a ƙarfafe shi, a yi maraba da shi. Ya mai girma ciyaman, lokacin da ka zama ciyaman, da ɗan jam'iyyar PDP, da ɗan APC, da ɗan APGA, da ɗan mai talotalo, da ɗan mai giwa, da ɗan mai alade, da koma wace jam'iyya ce, in dai ɗan ƙaramar hukumar Kiri Kasamma ne, wallahi summa tallahi sai Allah ya tambaye ka akan haƙƙinsa. Dole ne sai ka yi masa adalci. Duk wani haƙƙi nasa kada ka rage shi da komai, ka kalli Allah. Ka sani ya mai girma ciyaman, daman ba kowa ne zai so ka ba. Ba wani ɗan adam da Allah ya a duniya wanda duk duniya za ta so shi, babu shi. Allah bai yi irin wannan ba. Kai ba wai mutum ba ma, masu hikima suna cewa ko Allahn da ya yi ‘yan adam ba fa kowa yake son sa ba. Akwai mutanen da Allah ne ya yi su sun yadda, amma kuma sun ce ba za mu bauta masa ba, sai abin da muka ga dama za mu yi, kuma Allah ya zira musu ido ba don sun fi ƙarfinsa ba. Allah ya yi haka ne don ya nuna mana mu bayi mu ɗau darasi. Ka ce kowa sai ya bi ka, kowa sai ya yi jam'iyyarka, kowa sai ya yi abin da kake so, wallahi wannan ba zai yi ba. Ridan nasi gayatul la tudrak. Larabawa suka ce yaddar mutane Fage ne da babu dokin da ya isa ya iya sukuwa a cikinsa, ba a samu. Yanzu mu duba a gidajenmu, matarka da 'ya'yanka da waɗanda Allah ya ɗora maka nauyin ka kula da su a gidanka, kai ne cinsu, kai ne shansu, kai ne komai, amma duk da haka akwai wanda ba abin da kake so suke yi ba, kuma baka da yadda ka iya, dole ka haƙura da su. To da haka kada a rinka zuga mu cewa ai wane baya yin mu, ai wane ba ɗan jam'iyyar mu ba ne, ai wane ba kaza ba ne. Hakan ya sa mu zalunce shi. Wallahi in muka zalunce shi sai Allah ya saka masa. Ubangiji ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyar wasu mutane ta sa ku ki musu adalci, ku yi adalci, adalci shi yake kusa da tsoron Allah. Da haka mu zamo masu adalci, mu riƙe bayin Allah da amana, sannan uwa uba mu dage da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya iya mana. Shi ɗan adam halittar Allah ne, duk wata halittar Allah babu mai iko da ita sai shi Allah ɗin. Da haka idan ka roƙi Allah ya hore maka bayinsa sai ya hore maka su. Babban sanadin da zai sa Allah ya hore maka bayinsa shine kai ma ka bi shi, sai ya sa kai ma a bi ka. Da haka mai girma shugaban ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kiri Kasamma, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yake taimakon bayi da shi idan ya ba su mulki, mulkin ya zama ya yi musu sauƙi, to shine su kuma su zamo masu biyayya ga Allah sau da ƙafa. Allah maɗaukakin sarki ya ce allazina in makkannahum fil ardi.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Allah maɗaukakin sarki ya ce allazina in makkannahum fil ardi, bayin da idan muka ba su mulki a ban ƙasa, aqamus salata suke tsaida sallah, wa atawuz zakata suke ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf suke umarni da kyakkyawa, wa nahau anil munkari suke hana aikata mummuna. To waɗannan sun samu nasarar shugabanci. Walillahi aqibatul umur, sauran kuma su bawa Allah. Da haka ciyaman, lallai lallai sallah ta samu gindin zama a ƙarƙashin shugabancinka. Lallai lallai a rinka karantar da mutane sallah, a rinka gina masallatai, a rinka gyara waɗanda za a gyara. Uwa uba kula da sallah shine talakawa su samu sauƙin rayuwa, wanda wannan shine yake ba da damar ita kanta sallar ta tsayu. Domin matuƙar an gina masallaci amma masallaci yana jin yunwa, to fa sallah ba za ta yi ba. Shi yasa Malam Abubakar Gumi yana faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce gina masallaci ya fi gina masallaci. Shi Allah da kansa ca yayi sai an natsu sannan za a yi sallah. Fa iza ma'anantum fa aqimus sala, in kun natsu ku yi sallah. Da haka a kula da sallah, a kula da masallata, shugabanci zai yi albarka. A ba da zakka, ciyaman kai kanka taka su rinka ganin samfil kana fitowa kana yi in Allah ya hore maka. A ƙaramar hukuma a samu kwamiti na karɓar zakka daga mawadata da raba ta ga talakawa. In an yi haka shugabanci zai yi albarka. To sannan kuma umarni da kyakkyawa da hani gabaran aikata mummuna. Duk inda aka samu ga wani gida na fasikanci, ga wani waje na shaye-shaye, to ciyaman sai inda ƙarfinka ya ƙare. Kada ya zama a samu masu sai da ƙwaya a ƙaramar hukumarka kuma ka san su baka ɗau mataki a kansu ba. Kada ka yadda da sunan 'yan jam'iyyarka a rinka shaye-shaye, ballantana kuma wata jam'iyya. To insha Allahu idan an yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai sa albarka. Ya mai girma ciyaman, a wannan lokacin kafi kowane lokaci buƙatar ka mai da hankali wajen yin sallar jam'i. A wannan lokacin kafi kowane lokaci buƙatar yawan addu'a. Yana daga cikin ƙalubalen da masu mulki suke fuskanta yawan tsafe-tsafe da ake yi musu. Wani zaka ga shi a karan kansa baya tsafin, amma wani in ba a yi wasa ba matarsa ma sai ta yi masa tsafi don ta samu sa'arsa. Yaransa na ofis ya yi masa tsafi, abokinsa ya masa tsafi. Kai wani fa abin takaici, wallahi summa tallahi in ka ji abin zai baka mamaki, wasu har iyayensu tsafi suke musu.
Saboda za a zo a ce, "Hajiya, ai in baki wasa ba za a raba ki da ɗanki," sai a jefa ta ita ma. A je a ce wa matarsa, "Ke ma in baki dage ba fa sai kin miƙe tsaye," ita ma a jefa ta. To ballantana kuma ma'aikata na ofis, ballantana kuma abokan hamayya ta siyasa. Da haka ya mai girma ciyaman, zikirin safe a dage da shi, zikirin yamma a dage da shi, zikirarrukan bayan sallah a kula da su, zikirarrukan kwanciya bacci a mai da hankali a kansu, zikirarrukan tashi daga bacci a kula da su, uwa uba kuma a ci halal, domin duk addu'ar da za ka yi in kuma baka ci halal ba to Allah ba zai karɓa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana karɓa ne daga tsarkakan bayi. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata wani mutum mai ƙoƙarin addu'a, amma ya ce matsalar ba za a karɓa ba. Saboda me? Saboda yana cin haram. Thumma zakara ar-rajula yutilu safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama, ya rabbi ya rabb, fa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram. Sai manzo Allah ya ce fa anna yustajabu la. Da haka matuƙar mutum yana cin haram, to ya sani ba wai addu'ar ya rabbi ya rabbi ba, sallar sama in yi Allah baya karɓa, azumin sama in yi Allah baya karɓa, aikin hajjin sama in yi Allah baya karɓa. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da za mu yi wa kanmu da kanmu nasiha da shi, kuma mu yi wa shugabanninmu da shi nasiha. Sannan dukkaninmu mu mai da al'amarinmu ga Allah. Allah maɗaukakin sarki ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah maɗaukakin sarki ka yi riƙo da hannuwan shugabanninmu zuwa ga abin da kake so ka yadda da shi. Allah kar ka bar su da iyawarsu da dabarunsu. Allah maɗaukakin sarki ka shige musu gaba, ka shige mana baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Jihar Jigawa, Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mata albarka da dukkanin jihohinmu na arewacin Najeriya, musamman abin da Allah maɗaukakin sarki ya albarkace ta da shi na zaman lafiya. Wannan jiha tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya da Allah ya musu arziki da tagomashin zaman lafiya. Da wannan nake kiran shugabanni na wannan jiha masu albarka, ku gode wa Allah bisa ga wannan alkhairi da ya muku, haka ma talakawan. Sannan abin da aka yi riko da shi na sababi don samuwar wannan zaman lafiyar, a ci gaba da mai da hankali wajen riko da shi. Kafin in sauka daga kan wannan mumbari mai albarka, zan miƙa ta'aziyya ta zuwa ga mai girma gwamnan wannan jiha, Alhaji Umar Namadi, wanda ya yi rashin mahaifiyarsa da kuma ɗansa. Wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce. Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ikon cin wannan jarrabawa. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Allah ya ba shi ladan wannan jarrabawa da ya jarabce shi. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan dukkanin mamatan al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da su a gidan aljanna. Mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma, Allah maɗaukakin sarki yadda ya sa ka fara lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya. Domin ba farkon ba ƙarshen. Bahaushe ya ce ba girin girin ba ta yi mai. To muna fatan yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Allah kada ya sa kai ɓarin imaninka a cikin wannan mulki. Allah ya sa kada ka yi wata asara ko ta lafiya ko ta dukiya ko ta mutunci ko ma ta mecece a cikin wannan mulki. Allah ya sa wannan mulkin naka ya zamo sanadin tsiranka a gobe kiyama da kai da iyayenka da dukkanin zuri'arka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya a sanadiyyar mulkinka alkhairi da albarka ta sauka a wannan ƙaramar hukuma. Allah ya sa ka zamo cikin waɗanda za a rinka lissafawa na shugabanni masu albarka cikin wannan ƙasa. Ba wai sai ka shugabanci jiha ko ka shugabanci ƙasa baki ɗaya ne za ka zama mai tarihi na gari ba. Ya mai girma ciyaman, ka san tarihin Malam Lawan Assalamu alaikum a jihar Katsina, a Funtuwa. Ciyaman ne na local government, amma ya bar legacy, ya bar kyakkyawan ambato. Ya mai girma ciyaman, ya kamata a nemi tarihin wannan, a ji abubuwan da ya na alkhairi don a kwatanta. Ubangiji ya ce inna fi zalika la ibratan liman yakhsha, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah ya ce duk labaran da muka baku a Qur'ani ba labarai ba ne na molanka, ba labarai ba ne na kanzon kurege, labarai ne na true life story, abu ne na gaske da ya faru.
In na gari ne dan mutanen kirki su koyi, in na banza ne dan mutanen banza su san menene makomar banzantaka. To da haka da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin babban malaminmu, shehun malami, wato Malam Lawal Abubakar Turan daga Kano. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu muna da sauran abubuwa kamar guda biyu, amma kafin nan ina ƙara maimaita mana cewa wannan ƙaramar hukuma ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna tana da wa'azinta na mako da take gabatarwa ko na wata da take gabatarwa